To jama'a, babban magana, kotu ta yanke wa Gfresh Alamin Kano State Material hukuncin tsawon wata 3 a gidan gyaran hali. Wannan hukunci an yanke masa ne sakamakon wani laifi da ya aikata a 'yan kwanakin baya. Da kwasance cin mutuncin naira Najeriya ba ƙaramin laifi bane a Najeriya. An sha kama manya-manyan celebrities a Najeriya waɗanda suka haɗa Bobrisky da sauran manya-manyan celebrities. Aka yanke wa tsatsauran hukunci sakamakon cin mutuncin naira Najeriya. Idan muka manta ba, 'yan kwanakin baya sai da hukumar EFCC ta kama Murja Ibrahim Kunya. Kuma dai sakamakon laifin da ta aikata na cin mutuncin neran Najeriya. Kuma G Fresh Alamin Kano State Material an yanke masa wannan hukunci ne sakamakon cin mutuncin neran Najeriya. Wani bidiyo nashi da aka bayyana cafa lokacin da ya ziyarci shagon Rahama Sa'idu. Cikin bidiyo an bayyana cafa yayi wasu abubuwa da suka saba doka kuma na cin mutuncin neran Najeriya. Dalilin da sa kotu Abuja ta yanke wa G Fresh Alamin Kano State Material hukuncin tsawon wata 3 a gidan gyara hali. Wannan hukuncin da kotu ta yanke wa G-Fresh na tsawon wata 3 a gidan gyara hali ta bashi zaɓi da cewa zai iya belin kansa akan ₦200,000. Me ra'ayin game da wannan hukuncin da kotu a Abuja ta yanke wa G-Fresh Alamin Kano State Material na tsawon wata 3 a gidan gyara hali? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.